Masha Allah. To jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a, assalamu alaikum.
To sai mu ce alhamdulillah.
Sai mu ce alhamdulillah.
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 To bayan godiya ga Allah
Shehu ya ce bayan godiya ga Allah,
kuma muna yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce muna yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna biɗa yadda ga waliyan Allah ga baki ɗaya.
Kuma muna bi yarda ga waliyan Allah ga baki ɗaya.
To jama'a waɗannan garuruwa
Shehu ya ce jama'a wa'annan garuruwan
da Katami da mutanen Tunga Isa da mutanen Naɗa Alfala
da Katami Tunga Isa da mutanen Alfala
da mutanen Gadambe da mutanen Bangarawa.
da mutanen Gadambe Da mutanen Bangarawa.
Shikenan ko? Mun haɗe Tunga Isa ko? Akwai wata Tunga ko?
Da Tunga kuma.
To Tanera ko? Da kuma mutanen Tanera, mutanen Limanto.
Mutanen Tanera.
To duk dai kowa da kowa, Muna muku barka da zuwa
Duk dai kowa da kowa dai. Shehu ya ne muku barka da zuwa
a zawiyar Maulana Shehu Aliyu.
a Zawiyar Maulana Shehu Aliyu Bunza qaddasallahu sirrahu.
To kuma muna godiya ga Allah
Shehu ya ce kuma muna godiya ga Allah da ya nuna muna shekara ta sake zagayowa,
da ya nuna muna shekara ta sake zagayowa, kuma irin wannan ziyara da an ka saba yi,
kuma irin wannan ziyarar da an ka saba yi, gashi kuma Allah ya sake kawo muna ku,
gashi Allah ya sake kawo muna ku, kuma kun zo kun ziyarci Shehu.
Kuma kun zo kun ziyarci Shehu.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Kuma mun ji daɗi sosai
Shehu ya ce sun ji daɗi sosai ganin irin ci gaban da an ka samu a cikin wannan yankin naku
ganin irin ci gaban da an ka samu a cikin wannan yanki naku na samun jama'a
na samun jama'a masoya Allah waɗanda sun ka riƙa haraka Allah da gaske,
masoyan Allah waɗanda sun ka riƙa harka Allah da gaske, kuma gashi maza da mata.
Kuma gashi maza da mata.
Ga mata nan yanzu mun ka
Ga mata nan yanzu Shehu ya musu majalisi.
To kuma su ma mun gan su, ga su an samu ci gaba ba ɗan kaɗan ba.
Kuma su ma ga su nan su ma ɗin mata an samu ci gaba ba ɗan kaɗan ba.
To kuma mazan ma ba a bar su baya ba.
To kuma mazan ma ba a bar su baya ba.
To wannan sai dai ba wanda za a yi sai a gode ma Allah.
Shehu ya ce wannan ba abin da za a yi sai dai a gode ma Allah.
Saboda shi duk inda an ka ga harka Allah tana ci gaba,
Saboda shi duk inda aka ga harkar Allah tana ci gaba, to wannan tabbaci ne na cewa
to wannan tabbaci ne na cewa lalle alherin Allah yana sauka cikin wannan yankin.
lalle Alkhairin Allah yana sauka cikin wannan yankin.
Kuma duk yadda tajalli yake,
Kuma duk wanda tajalli yake,
shi fa mutum musulmi mumini ya sani fa cewa kada wani abu ya gitto mai
shi fa mutum musulmi mumini ya sani fa cewa kar wani abu ya gitto mai ya mance da cewa ba Allah ya kaddare shi da wannan abun ba,
ya mance da cewa ba Allah ya kaddara wannan abu ba, ya ɗauke shi ya aza shi wani wuri daban.
Ya ɗauke shi ya aza shi wani wuri daban.
Saboda ko da ga muƙamul islam imani an ka tsaya,
Saboda ko da ga maganar Islam imani an ka tsaya, to imanin mutum ba zai cika ba sai ya yarda da kowace irin kaddara, ta alkhairi ce ko ta sharri ce, sai ya yarda da ita, yarda da ita cewa wannan kaddarar Daga Allah take.
to imanin mutum ba zai cika ba sai ya yadda da kowace irin kaddara, ta alheri ce ko ta sharri ce, sai ya yadda da cewa yadda da cewa wannan kaddarar daga Allah take. To ina ga wanda ya san Allah,
To ina ga wanda san shi Allah, Ma'ana wanda ya tarbiyya.
ma'ana wanda ya tarbiya. Kaga ai shi in ma ya tsaya nan,
Kaga shi in ya tsaya nan,
kaga ai an ci baya kenan.
Kaga ai an ci baya kenan.
To saboda haka shi ya fa'ida,
Saboda haka Shehu ya ce shine a fa'ida, kuma shine a amfanin zama da mutanen Allah,
kuma shi a unhwanin zama da mutanen Allah, saboda su sun ka san tajallin Allah,
saboda su sun san tajallin Allah, Kuma su ga iya ɗaukar tajallin Allah.
kuma su ka iya ɗaukar tajallin Allah. Ana cewa, Shehu na cewa, inna Allaha la yaf'alu bil mu'mini illa alkhairi.
Shehu na cewa inna Allaha la yaf'alu bil mu'mini Illa alkhair.
Shi Allah fa bai yi ma mumini komi, ko wani irin tajalli, sai dai alheri.
Shi fa Allah fa bai yi wa mumini komi, ko wani irin tajalli, Sai dai alkhairi.
Duk abin da kaga Allah ya kawo ma mumini,
Duk abin da kaga Allah ya kama mumini, To alkhairi ne.
to alheri ne. Sai dai shi ko ya zo ta hanyar daɗi, ko kuma ya zo ta hanyar da ba ta da daɗi, amma dai duk alheri ne.
Sai dai ko ya zo ta hanyar daɗi, ko ko ya zo ta hanyar da ba ta da daɗi, Amma dai duk alkhairi ne.
Sai dai in mutum bai gane ba.
Sai dai in mutum bai gane ba.
To shi ko mumini, ko kuma a ce arifi, shi yana ganewa.
To shi ko mumini, ko a ce arifi, Shi yana ganewa.
To shi kuma saboda haka aka son kowa ya mai da zuciyar shi ga Allah.
Shi kuma saboda haka ake son kowa Ya mai da zuciyar shi ga Allah.
To kuma wani babban tunatarwa da nake son in yi muku,
Shehu ya ce wani babban tunatarwa da yake son ya yi muna,
ko da yake na san insha Allah duk kuna da bayani,
ko da yake ya ce ya san duk kuna da bayani,
kamar lokacin bayan sallar nan babba ko Bayan sallah bane ko Bayan sallah bane mun ka ba su ijaza ko?
Bayan sallar nan babba.
To bayan sallar gaba babba da ta wuce ta bana.
Bayan sallar da ta wuce ta layya ta bana.
To akwai wasu daga cikin jagororinku.
Akwai wasu daga cikin jagororinku.
Na sauran garuruwa kamar su Alfala.
Na Sauran garuruwa kamar garin Alfala.
Da kuma can Tunga Isa.
Da kuma can Tunga Isa.
Da Gadambe.
Da Gadambe.
Da kuma Bangarawa.
Da kuma Bangarawa.
To duk mun ba su mun ga da sun ka zo mana barka da sallah.
Shehu ya ce duk ya ba su. Sun zo ma Shehu barka da sallah.
To kuma mun ba su ijaza.
Kuma Shehu ya ba su ijaza.
Ta sa ɗariƙa.
Ta sa ɗariƙa.
Su ne Malam Umar na Alfala.
Shine Malam Umar na Alfala.
Da Malam Zayyanu na Gadambe.
Da Malam Zayyanu na Gadambe.
Da kuma Malam Umar na Tunga.
Da kuma Malam Umar na Tunga Isa.
Tunga Isa. Da kuma Malam Lawali na Bangarawa.
Da kuma Malam Lawali na Bangarawa.
Su kenan ne ko? To duk mun ba su ijaza.
Shehu ya ce duk sun ba su ijaza.
Ta sa mutane ɗariƙar Tijjaniya.
Ta sa mutane ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma ko da ma mun san shi Malam Salisu.
Kuma dama shi an san Malam Salisu.
Shi ne a wanda adda ijaza nan cikin garin Katami.
Shi ne a wanda Ijaza nan cikin garin Katami.
To saboda haka.
Saboda haka.
Kun ga ko samun wannan ci gaba ɗai.
Kun ga ko samun wannan ci gaba ɗai.
Ba ƙaramin alheri ba ne.
Ba ƙaramin alheri ba ne.
Saboda yanzu akwai muƙaddamai.
Saboda yanzu akwai muƙaddamai.
Waɗanda suke ƙarƙashin halarar Maulana Shehu Aliyu.
Waɗanda suke ƙarƙashin halarar Maulana Shehu Aliyu.
Cikin duk waɗanda garuruwa.
Cikin duk waɗanda garuruwan.
Duk wanda ka son ya anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda ka son shi amshi ɗariƙar Tijjaniya.
Suna da izini.
Suna da izini.
Da za su bashi ɗariƙar nan.
Da za su bashi ɗariƙar nan.
Kuma ita ijazar nan.
Kuma ita ijazar nan.
Wadda Shehu ka ba mutane ita.
Wadda Shehu ka ba mutane ita.
To ijaza ce babba.
To ijaza ce babba.
Wadda take yanzu.
Wadda take yanzu.
Kusan sai mu ce ba a samu ijazar da ta wuce ta.
Kusan sai a ce ba a samu ijazar da ta wuce ta.
Saboda Shehu na da izini.
Saboda Shehu na da izini.
Izini wanda yake mutlaki.
Izini wanda yake mutlaki.
Kuma izini khasi.
Kuma izini khasi.
Tun daga gare shi.
Tun daga gare shi.
Har zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim.
Har zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim.
Har zuwa ga Maulana Shehu Tijjani.
Har zuwa ga Maulana Shehu Tijjani.
Har zuwa ga manzon Allah.
Har zuwa ga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk wanda Shehu ya ba ijaza.
To saboda haka Duk wanda Shehu ya ba ijaza.
Yace ya ba shi izini.
Yace ya ba shi izini.
Ya sa mutane ɗariƙar Tijjaniya.
Ya sa mutane ɗariƙar Tijjaniya.
To tabbas.
To tabbas.
Duk wanda mutumin ne ya ba ɗariƙa.
Duk wanda mutumin ne ya ba ɗariƙa.
To ta tabbata.
Ta tabbata.
Kuma shehun.
Kuma shehun Shi ya ba shi ita da kanshi.
shi ya ba shi ita da kanshi. Saboda ko da ma shi muƙaddami.
Saboda ko da ma shi muƙaddami.
Haka yake.
Haka yake.
Kamar kara shi ɗaya ne aka yi.
Kamar kara shi ɗaya ne ake yi.
Ga majazi.
Ga majazi.
Amma haƙiƙa.
Amma haƙiƙa.
Shehu shi ka ba da ɗariƙa.
Shehu shi ka ba da ɗariƙa.
Ba wani muƙaddami ba.
Ba wani muƙaddami ba.
To saboda haka.
To saboda haka.
Su wa'annan muƙaddaman.
Su wa'annan muƙaddaman.
Tabbas suna da wannan izini.
Tabbas suna da wannan izinin.
Kuma wannan izini.
Kuma wannan izinin.
Izini ne sahihi.
Izini ne sahihi.
Kuma duk wanda ya samu, duk wanda ka buƙata an ɗariƙa.
Kuma duk wanda ga buƙata amsa ɗariƙa.
Lallai yana da dama.
Lalle shi na da dama.
Ya je gare su.
Ya je gare su.
Ya anshe ta.
Ya anshe ta.
Kuma tabbas.
Kuma tabbas.
Zai samu fallar ɗariƙa gaba
Zai samu farar ɗariƙa baki ɗaya.
To da yake tahiyar tamu.
Shehu ce da yake tahiyar tamu.
Bancin dai musulunci.
Bancin dai musulunci.
Tahiya ce ta ɗariƙa.
Tahiya ce ta ɗariƙa.
Kuma ɗariƙa ta Tijjaniya.
Kuma ɗariƙa ta Tijjaniya.
To zan so in ɗan muku ɗan tsokaci kaɗan.
Shehu ya ce zai so shi mun ɗan tsokaci kaɗan.
Akan ita ɗariƙar Tijjaniya kanta.
Akan ita ɗariƙar Tijjaniya kanta.
To ita dai ɗariƙa.
Ita dai ɗariƙa.
Mun gashi mun yi bayani.
Gashi Shehu ya yi bayani.
Mutum bai zama ɗan ɗariƙan nan.
Mutum bai zama ɗan ɗariƙan nan.
Sai ya samu muƙaddami.
Sai ya samu muƙaddami.
Wanda yake da izini.
Wanda yake da izini.
Ya laƙana mai ɗariƙan nan.
Ya laƙana mai ɗariƙan nan.
To daga sadda muƙaddamin ne ya bashi ɗariƙa.
To daga sadda muƙaddamin ne ya bashi ɗariƙa.
To ya zama ɗan ɗariƙan nan.
To ya zama ɗan ɗariƙa.
Sannan shi ma.
To shi ma.
Ya shiga cikin jama'an nan ta Shehu Tijjani.
Ya shiga cikin jama'an nan ta Shehu Tijjani.
To in ko mutum ya anshi ɗariƙan nan ta Tijjaniya.
Idan ko mutum ya amshi ɗariƙan nan ta Tijjaniya.
Akwai abubuwa.
Akwai abubuwa.
Waɗanda suke wajibi.
Waɗanda suke wajibi.
Ya kiyaye su.
Ya kiyaye su.
To waɗannan abubuwan.
To waɗannan abubuwan.
Abu huɗu ne.
Abu huɗu ne.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Na farko.
Shehu ya ce na farko.
Shine lazimin sahi.
Shine lazimin safe.
Sannan lazimin marice.
Sannan lazimin marece.
Sannan wazifa.
Sannan wazifa.
Sannan zikirin juma'a.
Sannan zikirin juma'a.
To wayan ga ayyuka guda huɗu.
To waɗanga ayyukan guda huɗu.
Su ne kawai aka yi.
Su ne kawai aka yi.
Cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Su ne ka sa mutum ya zama ɗan ɗariƙa.
Su ke sa mutum ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Ko kuma a ce ba ɗan ɗariƙa ba ne.
Ko kuma a ce ba ɗan ɗariƙa ba ne.
In bai yanzu.
In bai yin su.
To shi lazimin sahe da lazimin marece, abinda a sharaɗin su,
Shi fa lazimin sahi da lazimin marece, abinda a sharaɗin su, in mutum zai karanta su, shi ɗai zai yi su, Ba cikin jam'i ba.
in mutum zai karanta su, shi ɗaya zai yin su, ba cikin jam'i ba. Ko da a ce duk ga kuna yan ɗariƙa,
Ko da a ce duk ga kunan 'yan ɗariƙa, kuke sallar asuba tare, To ba a ce a yi jam'in lazimi.
kun kai sallar asuba tare, to ba a zanna a ce a yi jam'in lazimi. Kowa dai sai dai ya yi lazimin shi da kanshi.
Kowa ne sai dai ya yi Lazimin su da kansa.
To shi a hususiyar lazimi.
To shi a khususiyar lazimi.
In kuma za a yi shi, za a yi istighfari bayan an yi niyya, za a yi istighfari 100, a yi salatul fatihi 100, a yi halala 100.
In kuma za a yi shi, bayan an yi niyya, za a istighfari 100, salatul fatihi 100, A yi hailala 100.
To kuma kaga ai wannan karanta lazimin,
To kuma ai kaga karanta wannan lazimin,
ai muna da isharar shi
Shehu ya ce muna da isharar shi a cikin Qur'ani mai girma, saboda Allah yana cewa cikin wata aya, uzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asal Wa la takun min al-ghafilina.
a cikin Qur'ani mai girma, saboda Allah yana cewa cikin wata aya, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ce ka ambaci ubangijinka,
Allah ya ce ka ambaci ubangijinka, ma'ana ka yi zikirin ubangijinka
ma'ana ka yi zikirin ubangijinka fi nafsika, cikin ranka.
A cikin ranka kai ɗaya.
Kaga ba bayyanawa za ka yi ba.
Kaga ba bayyanawa za ka yi ba.
Sannan wa duna al-jahri min al-qawli ko?
Eh.
To ya ce kuma bil guduwi wal asal.
Sannan ya ce bil gudwi wal asal.
Kuma ka yi wannan zikirin da sahe, kuma ka yi shi da marice.
Kai wannan zikirin da sahe, Kuma ka yi shi da marece.
Sannan wala takun min al-ghafilin, kada ka kasance cikin rafkananni.
Sannan wala takun min al-ghafilin, Kada ka kasance cikin rafkananni.
To kaga nan mi aka nuhi da kasancewa mutum cikin rafkananni?
Kaga me aka ce aka nuhi da cewa mutum cikin rafkananni?
Kaga ita wagga aya dai tun farko,
Kaga dai ita da wagga aya tun farko,
yanzu tana ishara ne ga masu karanta lazimi
yanzu tana ishara ne da masu karanta lazimi na ɗariƙar Tijjaniya, saboda su ka karanta lazimi da safe, kuma su karanta lazimi da marece.
na ɗariƙar Tijjaniya, saboda su ka karanta lazimi da sahe, kuma su karanta lazimi da marice. Kuma kaga su kullum sai sun yi.
Kuma kaga su kullum sai sun yi.
Shi yasa Allah ya ce kuma kada ka kasance cikin rafkananni,
Shi kuma shi sa Allah ya ce ka kasance cikin rafkananni wanda yake Bai yi kullum.
wanda yake bai yi kullum. Wata rana in ya ga dama yayi, wata rana ya bari.
Wata rana ya ga dama shi, Wata rana shi bari.
Kaga wanda ka haka nan, ya zama cikin rafkananni.
Kaga wanda ga haka nan, Ya zama cikin rafkananni.
To kaga ashe muna da ishara
To kaga ashe muna da ishara ga hili
ga hili wadda ta yi muna ishara zuwa ga karanta lazimin sahi da na maraice
wanda ta yi muna ishara da karanta lazimin sahi da marece a cikin Qur'ani mai girma.
cikin Qur'ani mai girma. Ko da ma ai Maulana Shehu Ibrahim ya ce
Wanda ma Maulana Shehu Ibrahim ya ce
ya ce ɗariƙa Tijjaniya,
ya ce ɗariƙa Tijjaniya, ɗariƙar mahadil fadli war ridwan
ya ce ɗariƙa mahadil fadli war ridwan ussisa bis sunnati wal furqan.
Bis sunnati wal furqan.
Ya ce ɗariƙa ce ta tsantsar falala,
Ya ce ɗariƙa ce ta tsantsar falala, kuma an assasa ta ne akan Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah
kuma an assasa ta ne akan Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga sunan suna bayyana kuma.
To kun kuma ga sunan suna bayyana.
To sai wazifa.
Sai kuma wazifa.
Ita kuma wazifa tana da nata sharuɗa waɗanda in ba a cika su ba,
Ita kuma wazifa tana da nata sharuɗa waɗanda in ba a cika su ba, To za ta ma lalace.
to ba za ta lalace. To sharuɗan wazifa
To sharuɗan wazifa shine na farko in za a yi wazifa, Dole a yi ta cikin jam'i.
shine na farko, in za a yi wazifa, dole a yi ta cikin jam'i. In dai ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya ga wuri,
In dai ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya ga wuri, to dole ne Sai sun haɗu sun yi jam'i.
to dole ne sai sun haɗu sun yi jam'i. In 'yan ɗariƙa suna ga wuri,
In 'yan ɗariƙa suna ga wuri, kuma sun ka ƙi yin jam'i, To ko sun yi wazifan nan babu ta.
kuma sun ka ƙi yin jam'i, to ko sun yi wazifan nan babu ta. Saboda ɗaya daga cikin sharuɗanta
Saboda ɗaya daga cikin sharuɗanta Ba su kammala shi ba.
ba su kammala shi ba. To shi yasa shi jam'i shi asharɗi mafi ƙarfi wajen karanta wazifa.
Shi yasa shi jam'i shi asharɗi mafi ƙarfi Wajen karanta wazifa.
To sannan bayan haka nan, za a yi ta bayyane.
Sannan bayan haka nan, Za a yi ta bayyane.
In an ka haɗu za a karanta jam'in wazifa,
In an za a karanta jam'in wazifa, to za a rinka karanta ta bayyane ba cikin rayuwa ba.
to za a rinka karanta ta bayyane ne ba cikin rayuwa ba. Sannan kuma sai an yi da'ira.
Sannan kuma sai an yi da'ira.
Sai an kewaye.
Sai an kewaye.
In akwai kyalle a shinhiɗa kyalle.
In akwai kyalle a shi da kyalle.
Wannan farin kyallen ana ce mai da'ira shi ma ko?
Wannan farin kyallen Ana ce mai da'ira shi ma.
To wannan da'irar da aka yi
Wannan da'irar da aka yi wajen karanta wazifa
wajen karanta wazifa tana da sirri babba.
Tana da sirri babba.
Sannan wannan kyallen da aka shinhiɗawa wajen karanta wazifa shi ma yana da sirri babba, saboda kada mutum ya Lura da masu soke-soke.
Sannan wannan kyallen da aka shinhiɗawa wajen karanta wazifa shi ma shi na da sirri babba, Saboda kan mutum shi yadda da masu soke-soke.
Masu cewa ai 'yan ɗariƙa kyalle suka bauta ma.
Masu cewa 'yan ɗariƙa kyalle suka bauta ma.
Ko dai wasu makamantan maganganu akan haka nan.
Ko wasu makamantan maganganu Akan haka nan.
Wannan rashin sani ne da kuma rashin arziki.
Wannan rashin sani ne Da kuma rashin arziki.
To kaga in mutum ya ce haka nan,
To kaga in mutum ya ce haka nan,
shin da aka tahiya ɗakin Ka'aba,
shin da aka taya ɗakin Ka'aba, a kama zagaye shi,
a kama zagaye shi, kuma in za a sallah a kama kallon shi,
kuma in za a yi sallah a kama kallon shi, Shi aka bauta ma?
shin shi aka bauta ma? Kun ga ai ba shi aka bauta ma ba.
Kun ga ai ba shi aka bauta ma ba.
To saboda shi ishara ce.
To saboda shi ishara ce.
To shi yasa.
To shi yasa.
Ashe kai me yin wannan aikin,
Ashe kai mai yin wannan aikin, ka san Allah haka yi ma, Kuma saboda Allah aka yi.
ka san Allah kaka yi ma, kuma saboda Allah aka yi. To shi ɗakin Ka'aba, ko da ma yana ishara ne da halarar zati.
To shi ɗakin Ka'aba, ko da ma yana ishara ne Da halarar zati.
To shi ko zati, duk inda ake, shi tajalli guda gare shi.
Shi kuma zati, duk inda ake, Shi tajalli guda gare shi.
Shi yasa ɗakin Ka'aba ƙwara guda ne.
Shi yasa ɗakin Ka'aba ɗaki guda ne.
Duk duniya shi aka fuskanta.
Duk duniya shi ake fuskanta.
Saboda yana ishara da halarar zati.
Saboda shi na ishara da halarar zati.
In ko an ka kai gare shi,
Idan ko an ka kai gare shi, To mi ko za a yi?
to mi za a yi? Abinda kaka ta fuskanta kana ta gurin ka kai gare shi,
Abinda kake fuskanta kana ta gurin ka kai gare shi, to in ka kai gare shi,
to in ka kai gare shi, sai an ka ce kai daga mutum ya je ɗakin Ka'aba zai fara yin ɗawafi bakwai.
Daga mutum ya zo ɗakin Ka'aba an ka zai fara yin ɗawafi Bakwai.
Bakwai. Saboda shi ka ishara da wannan halartar zati.
Saboda shi da ishara da wannan halarar ta zati.
Kuma ana sa mai bakin kyalle.
Kuma ana sa mai baƙin kyalle.
Shi ma kyallen nan baki yana ishara ne da halar zati.
Shi ma kyallen nan baki Yana ishara ne da halarar zati.
To shi ko in mutum zai karanta wazifa,
Shi ko in mutum zai karanta wazifa, wannan kyallen da ake shi hida fari, yana ishara na Da halara ta ƙudusiyya.
wannan kyallen da aka ashe haɗawa fari, yana ishara ne da halara ta ƙudusiyya. Ita kuma ƙudusiyya, wannan farin shi a ishararta.
Ita kuma ƙudusiyya, wannan farin Shi a ishararta.
To ita ko ƙudusiyya, ko ina akwai ta.
To ita ko ƙudusiyya, Ko ina akwai ta.
Ba kamar zati ba ne.
Ba kamar zati
Da za a cewa wuri guda yake.
Da za a sha wuri guda shike.
Ko kuma abu guda yake ishara da shi.
Ko a ce abu guda yake ishara da shi.
Ita ƙudusiyya komi ta haɗe.
Ita ƙudusiyya komi ta haɗe.
Shi yasa duk duniya duk inda kake,
Shi yasa duk duniya duk inda kake, in za ku yi wazifa, Kawai sai ku yi da'ira.
in za ku wazifa, kawai sai ku yi da'ira. Kuma ku shi kyallen da'ira.
Sai ku shi da kyallen da'ira.
Saboda ko ina cikin ƙudusiyya ake.
Saboda ko ina cikin ƙudusiyya ake.
To saboda haka, shi wannan yin da'irar
Saboda haka, shi wannan yin wannan da'irar, Shehu ya ce yana daga cikin sharuɗa ɗariƙa, Wazifa.
yana daga cikin sharuɗan ɗariƙa, wazifa. To sannan daga cikin sharuɗan wazifan nan,
Sannan daga cikin sharuɗan wazifan nan,
akwai haɗa baki.
Akwai haɗa baki.
In ana yin ta.
In ana yin ta.
To saboda bai yiwa a fara wazifa ba tare da jagora ba.
Saboda bai yiwa a fara wazifa ba tare da jagora ba.
Dole in har babu muƙaddimi cikin ku, za ku zaɓi guda, sai ya buɗe muku wazifa.
In har ba muƙaddami cikin ku, za ku zaɓi guda, sai ya buɗa muku wazifa.
To in shi wannan jagoran wanda ya buɗe wazifa,
In shi wannan jagoran wanda ya buɗe wazifa, ku da a tare da shi, Shi an matsayin limamin ku.
ku da tare da shi, shi a matsayin limamin ku. To dole ne za ku rinƙa kwaikwayo da shi.
To dole ne Za ku rinka kwaikwayo da shi.
In za a farawa, sai ya fara, sannan ku biyo shi.
In za a farawa, sai ya fara, Sannan ku biyo shi.
Kuma in ya tsaya, sai ku tsaya.
In ya tsaya, Sai ku tsaya.
Daga zaran ka sa'a ma liman ga sallah,
Daga zaran ka sa'a ma liman da sallah, Ai sallar ka tana lalacewa ko?
ai sallar ka tana lalacewa ko? To haka ne.
To haka ne.
In ana wazifa, duk wanda a jagora, duk wanda ya buɗe wazifan nan, to za a rinka bin shi.
In ana wazifa, duk wanda a jagora, duk wanda ya buɗe wazifan nan, To za a rinka bin shi.
Kuma yadda yaka tahiyar da wazifan nan,
Yadda yake tafiyar da wazifan nan,
son aka yi duk ku haɗa bakin ku,
son aka duk ku haɗa bakin ku, ku rinka tashi tare, Kuna ajewa tare.
ku rinka tashi tare, kuna ajewa tare. Kuma in an ka kai wajen tsayawa,
Kuma in an ka kai wajen tsayawa, in shi muƙaddami ya tsaya,
in shi muƙaddami ya tsaya, wani lokaci ana iya samun rashin fahimta, kuskure.
wani lokaci ana samun rashin fahimta ko kuskure,
Ya zama na shi muƙaddami kila ya rage, ko ana halala sai ya rage guda ko ya ƙara guda.
ya zama shi muƙaddami Ko shi cikin wajen haila ya rage guda ko ya ƙara guda.
To in ya rage guda misali, waɗanda a tare da shi suna iya mai ishara, su nuna mai akwai saura.
Idan ya rage guda misali, waɗanda a tare da shi suna iya mai ishara, Nuna mai akwai sauran guda.
To in ya gane, to shikenan, sai ya bi ku a cika a kammala.
To in ya gane, shikenan, sai ya bi a gyara.
To amma in shi muƙaddami yana da tabbacin cewa daidai yake,
To amma in shi muƙaddami yana da tabbacin cewa daidai yake, Sai kila wani mutum guda ya nuna cewa an yi ragi ko an yi ƙari, amma shi muƙaddami ya tabbata daidai yake, To ya samu ya ƙyale shi.
sai wani mutum guda kila ya nuna cewa an yi rage ko an yi ƙari ko an yi ƙari, amma shi muƙaddami ya tabbata daidai yake, to ya samu ya ƙyale shi. Kuma dole kowa ya bi shi.
Kuma dole kowa shi bi shi.
Wanda bai bi shi ba, kaga ya ɓata wazifa shi kenan.
Wanda bai bi shi ba, to Kaga shi ya ɓata wazifa shi kenan.
To saboda haka waɗanda suna cikin sharuɗan wazifa
To saboda haka waɗanda suna cikin sharuɗan wazifa waɗanda sai an kiyaye su, sannan Wazifar nan za ta kammala.
waɗanda sai an kiyaye su, sannan wazifan nan za ta kammala. To shi wannan jam'in kuma
To shi kuma wannan jam'in kuma ba zaɓi ba ne, Wajibi ne.
ba zaɓi ne ba, wajibi ne. Duk wanda ɗan ɗariƙar Tijjaniya
Duk wanda an ɗariƙar Tijjaniya Dole sai ya rinka zuwa jam'in wazifa.
dole sai ya rinka zuwa jam'in wazifa. To amma ba da sharaɗi
Shehu ya ce amma ba da sharaɗi cewa
cewa shi in mutum ya ƙi zuwa jam'in wazifa
in mutum ya ƙi zuwa jam'in wazifa so uku jere da juna kuma da gangan, ba wani uzuri, to ya Ma ta ɗariƙa sai an yi mata jadidi.
so uku jere da juna da gangan, babu wani uzuri, to sai an mai tajdidi, ya hita ɗariƙar Tijjaniya. In yana son ya dawo cikin ta sai ya bi a mai tajdidi sannan ya ci gaba.
In yana son ya dawo sai ya dawo an yi mata jadidi Sannan ya ci gaba.
To kaga ballantana har mutum kuma kila a ce ya ma bar zuwa jam'i gaba ki ɗaya.
To kaga ballantana har mutum kila ma shi ma bar zuwa jam'in ma gaba ɗaya.
To haka zikirin juma'a, shi ma dole sai an yi shi cikin jam'i.
To haka zikirin juma'a, shi ma dole Sai an yi cikin jam'i.
Kuma wannan jam'in na zikirin juma'a
Kuma wannan jam'in na zikirin juma'a shi ma ana shinhiɗa wannan ƙyallen da da'ira.
shi ma ana shin hida wannan kyallen na da'ira. Sannan shi ma ana yin shi cikin jam'i, kuma ana bayyana murya.
Shi ma ana yin cikin jam'i, Kuma ana bayyana murya.
To sannan shi ya mahi duk sauran ma haɗari,
Sannan ma shi duk ya sauran ma haɗari, Kuma ya hisu falala.
kuma ya hisu falala. Abinda a haɗarin shi shine ana cewa duk lazimin da mutum ya yi na sati nan guda da wazifar da ya yi ta sati ɗaya,
Abinda a haɗarin shi shine ana cewa duk lazimin da mutum ya yi na satin nan guda da wazifar da ya ta sati ɗaya,
to in bai yi zikirin juma'a cikin jam'i ba,
to in bai yi zikirin jama'a cikin jam'i ba, duk ba a ansa su, sai in ya yi shi Cikin jam'i.
duk ba a ansa su, sai in ya yi shi cikin jam'i. Kun ga ashe shi ma yana da muhimmanci sosai.
To kaga shi ashe shi ma yana da muhimmanci sosai.
Sannan haɗarin shi kuma na biyu
Sannan kuma haɗarin shi na biyu
shine in baka yi shi wannan lokacin na kahin magariba ba,
in baka yi shi wannan lokacin na kamin mangariba ba, to shikenan ya kucce, Kuma ba a ramawa.
to shikenan ya kucce, kuma ba a rankawa. Shi ko falalar shi, in ka yi zikirin juma'a za a baka ladar duk, za a lunka ma ladar lazimin sati guda,
Shi kuma falallatai, in ka yi zikirin juma'a za a lullunka maka ladan azumin sati guda, Lazimin sati guda, da kuma wazifar nan ta sati guda in ka yi zikirin juma'a.
Lazimin sati guda. Da kuma wazifar sati guda in ka yi zikirin juma'a. Kaga ba ƙaramin falla yake tattare da ita ba.
Kaga ba karamar falala yake ɗauke da ita ba.
To saboda haka sai a kula sosai shi ma wajen halartar zikirin juma'an nan
To saboda haka sai a kula sosai shi ma zama wajen halartar zikirin juma'an nan Kuma cikin jam'i.
kuma cikin jam'i. To saboda haka wannan shi ɗai faɗakarwa kaɗan game da ɗariƙar Tijjaniya,
To saboda haka shi na shehu ya ce wannan shi ya faɗakar da ya kasan shi yi muna Game da ɗariƙar Tijjaniya.
game da ɗariƙar Tijjaniya. Kuma mun san akwai waɗanda suke sun yi tarbiyya,
Kuma shehu ya ce kuma ya san da akwai wanda suke sun yi tarbiyya nan cikin ku,
akwai waɗanda suke sun yi tarbiyya nan cikin ku, kuma wasu har mahiya ma dai kai ai kusan ma in ci duk gaba ɗaya ko duk sun yi tarbiyya kuma har sun kai ga sirrin faila, ma'ana har sun kai ga halara ta biyar
Masu mai ma duk a ce ma duk gaba ɗaya duk yi tarbiyya har sun kai ga sirrin faila, ma'ana har sun kai da halara ta biyar ta Maulana Shehu Aliyu qaddasa kamar yadda an ka sani, Shehu ya ce yanzu muna cikin zamani ne na halara ta Qudusiyya ta Maulana Shehu Aliyu qaddasa sirrahu.
ta Maulan Shehu Aliyu. Kamar yadda an ka sani, yanzu muna cikin zamani ne na halara ta Qudusiyya ta Maulan Shehu Aliyu Qaddasa To ita wannan halarar, shi Shehu Aliyu, abin da an ma'anarta shine shi ad halifan Shehu Ibrahim
Ita wannan halarar, shi Shehu Aliyu, abin da an ma'anarta shine khalifan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu na haƙiƙani, amma wanda ga sirrin halarta Shehu Ibrahim Kuma ya zo da halara ta biyar.
radiyallahu anhu na haƙiƙa, amma wanda ya gadi sirrin halarar shi kuma ya zo da halara ta biyar. Ko da ma an san shi Ibrahim shi adda halara ta huɗu.
Kuma dama Shehu Ibrahim an san shi adda halara, adda sirrin halara ta huɗu.
To shi kuma Malamin Shehu Aliyu shi adda halara ta biyar.
Shi kuma Maulana Shehu Aliyu Shi ko shi adda halara ta biyar.
Kuma yanzu cikin wannan halarar ne ake.
Kuma yanzu Cikin wannan halara ake yanzu.
To kuma wannan halarar ita ce ta ƙarshe
Kuma wannan halarar ita ce ta ƙarshe
cikin halarorin Allah gabaki ɗaya.
a cikin halalolin Allah gabaki ɗaya.
Saboda haka samun wannan halarar ko kuma gane ta ko kuma shiga cikinta to babban arziki ne kuma babban alheri ne na duniya da na lahira.
Saboda haka samun wannan halarar ko gane ta ko shiga cikinta to babban arziki ne kuma babban alkhairi ne na duniya da na lahira.
To saboda haka duk waɗanda sun kai tarbiyya nan
Saboda haka Shehu ya ce duk waɗanda sun kai tarbiyya nan Shehu ya ce sun san dai suna da azkaran da an ka ba su tun daga aurar mahsusa har zuwa ga abin da Allah ya sauwaƙe, gwargwadon dai sairin mutane, Gwargwadon abin da an ka ba su.
mun san dai suna da azkaran da an ka ba su tun daga auradul mahsusa har zuwa ga abin da Allah ya sauwaƙe, gwargwadon dai sairin mutane, gwargwadon abin da an ka ba su. To saboda haka muna kira Ga duk wanda adda azkaran nan.
To saboda haka Shehu na kira. Duk wanda adda azkaran nan.
To ya riƙa su da kyau.
To ya riƙa su da kyau.
Ya sani.
Ya sani.
Alherin da aka samu cikin su.
Alherin da ake samu cikin su.
Babu abin da za ka yi.
Babu abin da za ka yi.
Cikin duniya.
Cikin duniya.
Wanda za ka samu irin alherin da za ka samu cikin su.
Wanda za ka samu irin wannan alherin da ake samu cikin su.
Saboda kana karanta Fatiha, duk wanda ya tarbiya yana karanta Fatiha.
Saboda kana Yana karanta Fatiha.
To Fatihan nan, ko Ka sani kana karanta ta ne da niyyar Ismul Azam.
To Fatihan nan. Kana karanta ta ne da niyyar Ismul Azam.
To shi ko Ismul Azami.
Shi ko Ismul Azam.
An san abu ne wanda yake babu abin da ya kai shi girma.
An san abu ne wanda ya babu abin da ke shi girma.
Babu wani abu da za ka yi.
Babu wani abu da za ka yi.
Da za ka yi ma Allah.
Da za ka yi ma Allah.
Wanda ya kai ka karanta Ismul Azam.
Wanda ya kai ka karanta Ismul Azam.
Saboda shi as suna mafi girma.
Saboda shi as suna mafi girma.
Na Allah.
Na Allah.
Kuma shi ne sunan da.
Kuma shi ne sunan da.
Halaran nan.
Halaran nan.
Ta Allah ka tasarrufi da shi.
Ta Allah take tasarrufi da shi.
To saboda haka.
To saboda haka.
Shi yasa ko ga niyyar shi.
Saboda shi yasa ko ga niyya ta yi.
Sai can ƙarshe kaji sai an ce.
Sai can ƙarshe.
Sai an ce hadiyatan.
To sai kaji an ce Li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ce niyabatan.
Sai kaji an ce niyabatan.
An shehi radiyallahu Saboda kai ba wannan girman Ismul Azam ɗin ya hi ƙarhin ka.
An shehi radiyallahu anhu. Saboda Wannan girman Ismul Azam ɗin kai ya hi ƙarhin kai mai karantawa.
Sai dai ka zama niyaba.
Sai dai ka zama niyaba.
Ga shi shehu.
Ga shi shehu.
Saboda shi ɗaya ka iya ɗauka wannan tajallin.
Saboda shi ɗaya ka iya ɗauka wannan tajallin.
To amma duk gashi nan kuma alhamdulillah cikin ludufin halara.
To amma duk gashi nan Alhamdulillah.
Cikin ludufin halara.
Cikin ludufin halara.
Duk gashi nan ana ta karantawa.
Duk gashi nan ana ta karantawa.
Kuma duk alheran ana samun su insha Allah.
Kuma duk alheran ana nan ana samun su.
To kuma ga bancin haka nan ai duk ga kuma Fatihatul Qudusiyya nan.
Kuma ga su Fatihatul Qudusiyya.
Ga Salatul Qudusiyya.
Ga Salatul Qudusiyya.
Ga dai manyan manyan azkarai nan.
Ga manyan manyan azkarai nan.
Waɗanda duk duniya babu inda zaka samu su.
Duniya babu inda zaka same su.
Kuma duk duniya babu wanda adda su.
Kuma duk duniya babu wanda adda su.
In ba Maulan mu Shehu Aliyu ba.
In ba Maulan Shehu Aliyu ba.
Sai muridan shi.
Sai muridai ne.
To kowannen ɗaya ashe mu abun murna.
To kowannen ɗaya ya ishe mu Abin murna.
Kuma abun gode ma Allah.
Kuma abin gode ma Allah.
Saboda wannan zaɓi ne na Allah.
Saboda wannan zaɓi ne na Allah.
Haka da kaka ganin mutanen Allah.
Haka da kake ganin mutanen Allah.
Ka gan su dai ba wasu masu kuɗi ba.
Ka gan su dai ba wasu masu kuɗi ba.
Kuma ba wasu mutanen duniya ba.
Kuma ba wasu mutanen duniya ba.
Sai ma a raina su ga zahiri.
Kuma wasu ma har a raina su ga zahiri.
To amma ga Allah su a komi.
Amma ga Allah su a komi.
Saboda su a ɗauke da sirrin Allah.
Saboda su a ɗauke da sirrin Allah.
To wannan shi babban alheri.
Wannan shi babban alheri.
Saboda haka Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Saboda haka Allah shi taimake mu baki Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya ƙara muku fatahi.
Kuma Allah ya ƙara muku fatahi.
Da himma.
Da himma.
Cikin wannan tahiya.
A cikin wannan tahiya.
Wa'annan alheran da muke cikin su.
Wa'annan alheran da muke cikin su.
Allah ya tabbatar mu da Allah ya tabbatar da mu.
Allah ya su. Allah ya tabbatar da mu Cikin su.
cikin su. Har iyakar rayuwar mu.
Har iyakar rayuwar mu.
Saboda shine babban arziki.
Saboda shine babban arziki.
Amma kafin ku wuce.
Shehu ya ce amma kafin ku wuce.
Duk dai waɗanda ka karanta Auradul Mahsusa.
Duk waɗanda ka karanta Auradul Mahsusa.
Za mu ba su sabo.
Shehu ya ce za a ba su sabo.
Saboda akwai wani gyaran da an kai mishi.
Saboda akwai wani gyaran da an kai mishi.
Da kuma wani ƙarin da an kai mishi.
Da wani ƙari da an kai mishi.
To duk wanda ka karanta Auradul Mahsusa.
Saboda Shehu ya ce duk wanda ka karanta Auradul Mahsusa.
Za a ba shi sabon sai Sai ya ci gaba da aiki da shi.
Za a ba shi sabon. Sai ya ci gaba da aiki da shi.
Kuma duk wanda adda Salatul Qudusiyya.
Kuma duk wanda adda Salatul Qudusiyya.
Ita ma za a ba shi sabon bugunta.
Ita ma za a ba shi sabon bugunta.
Saboda ita ma tana da ƙarin da a cikinta.
Saboda ita ma tana da wani ƙarin da a cikinta.
Wanda shi ya kammala ta gaba ki
Wanda ke shi ya ƙara kammala ta yanzu.
Saboda haka.
Saboda haka.
Ina ganin kila lokacin sallah yayi yanzu.
Shehu.
Ƙarfe ne. Eh, to daidai ake ko 4 da minti. To masha Allah. To sai mu bari aga in an kai sallah.
Sai Shehu sai a bari an kai sallah.
Shikenan waɗanda za mu ba wannan Auradul Mahsusa ɗin sai a ba su.
Waɗanda za a ba wannan Auradul Mahsusa sai a ba su.
Ba sai an yi musu bayani ba tunda ko da ma suna da shi.
Yawwa, ba bayani dai shi na nan ma.
Za a dai ba su sai su ko kuma ma bari ba Mallam Salisu shi ko mallam tare da kai za kuma. A to shikenan tunda mallam za a kuma. Za mu ba shi sai ya tafi da shi waɗanda dai duk sai su ansa gare shi an koma insha Allah.
To masha Allah.
Lalle.
Za a ba Malam Salisu in ya can wanda kuka yi karanta sai a ba za a ba su za a ba kowa guda.
Insha Allah. To Allah ya taimaka.
Insha Allah. Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma hidimar da an kai.
Kuma hidimar da kun ka yi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya karɓe ta.
Kuma Allah ya karɓe ta.
Kuma ziyarar ku.
Kuma ziyarar ku.
Allah ya karɓe ta.
Allah ya karɓe ta.
Kuma Allah ya mai da ita sirrin ziyara.
Kuma Allah ya maishe ta sirrin ziyara.
Ya lullunka muku ladatta.
Ya lullunka muku ladatta.
Da kuma falalatta.
Da kuma falalatta.
Albarkar manzo Allah.
Albarkar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma albarkar Maulana Shehu Tijjani.
Da kuma albarkar Maulana Shehu Tijjani.
Da Maulana Shehu Ibrahim.
Da kuma albarkar Maulana Shehu Ibrahim.
Da kuma Maulana Shehu Aliyu.
Da kuma Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Sai mu cika da Fatiha.
Shehu ya ce sai mu cika Da Salatul Fatihi.
da Salatul Fatihi. Da Salatul Qudusiyya.
Da Salatul Qudusiyya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة وسلامة تحققني بما الله وبعد سرها القليل على الأحد والتصرف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So masha Allah. To ai sai mu abin nan ko ya kai.